Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Maigatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To, kamar yadda kuke gani, wannan kayayyaki ne wanda suka haɗa da tramadol, tabar wiwi da Exol. Ga wasu katifu nan da aka ɗora wannan kaya a ka, waɗannan katifu su aka yi amfani da su wajen naɗa waɗannan kayayyaki. Amma dai bari mu ji daga bakin mai wannan kaya. Ya sunanka?
Sunana Habibu.
Habibu, shekarar ka nawa?
Shekara ta 23.
Kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Maigatari ne.
Amma kai ɗan asalin wane gari ne?
Ni ɗan asalin Nijar ne.
Nijar wane gari?
Makwaurci.
Shi an same ka da waɗannan kaya wanda har aka zo da kai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Me ya faru?
Yanzu abin da ya faru shine rana ce kawai ta ɓaci.
Rana ce ta ɓaci. Dama ka saba yi ke?
Da wannan abun ban taɓa yin shi ba wanda wannan karan.
To, wannan daga ina ka siyo su?
Wannan daga Lagos na siyo su.
Ina za ka kai su?
Bakina Maigatari zan kai su.
A Maigatari kuke sai da su?
Eh.
Sau nawa ka taɓa siyarwa a Maigatari?
Ni mutane suna suna siyarwa, amma ni ban taɓa siyarwa ba a wannan karan tun da gashi ban kai ba. Eh, kuma gashi ban ƙarasa da shi kuma ba, rana ta ɓaci ba.
To, a ina kake siyowa a Lagos?
A Bega nake siyo ƙananu ba, wannan kuma a wani gurin Inyamuri muke siye wannan.
Ka san kayan laifi ne?
Eh, na san kayan laifi ne, kawai dai gyaran ta dai kawai sai Allah.
To, wa ya koya maka yanda har ka naɗe su cikin katifa ta yanda kamar ba za a gane ba?
Wannan wasu 'yan uwanmu dai leburori suka naɗe ta haka, suka ɗaure ta.
To, jama'a, kun dai ji daga bakinsa, dama na faɗa muku cewa wannan babu shakka ba ɗan Maigatari ba ne. Za mu ci gaba da bincike insha Allah, kuma ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda ta kaya.